Suke wannan yanki daga Dawakin Kudu da masarauta, babbar masarauta ta Gaya, da kuma gaba ɗaya al'ummar Kano su samu damar amfana da wannan asibiti. A bincike da aka yi ya tabbatar kusan mutanen Najeriya ana kashe wajen biliyan 1 ko zuwa biliyan 2 wajen neman lafiya a ƙasashen duniya. To wannan ya sa muka yi ta ƙoƙarin wannan tunani domin a samar da asibiti. A ƙoƙarinmu na wannan shi ne muka samar da wannan asibiti, wanda kuma muka yi taro wanda aka fara gudanar da ayyuka wannan asibiti a 9 ga wata da ya wuce, wanda kuma mun sami mai martaba ya halarci wannan wuri ta wakili, Turakin Gaya kenan, hakimin Dawakin Kudu, wanda ya halarci wannan wurin domin buɗe wannan kuma ya sa mana albarka, sannan muka fara wannan asibiti. Wannan asibiti an tsara shi ne a marasa lafiya kashi uku. Akwai kashi na farko, shine kamar na gama gari wanda duk mutane za su iya zuwa, kuma an yi la'akari da yadda yanayi yake, aka samar da tsarin yadda zai zama ba an tsawwala ba sosai. Na biyu kuma shine da mutanen da suke da inshorar lafiya. To sai na uku kuma tsari na musamman da muke kira shi premium service. Kuma mun tsara cewa za a fara gudanar da asibitin nan ne a mataki-mataki. A yanayin da ake ciki yanzu, mun samar da ana iya zuwa a ga marasa lafiya daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi, kuma kullum da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6. Kuma an samar da ma'aikata ɓangare-ɓangare, tun abin da ya shafi na zama na GOPD, da abin da ya shafi cututtukan mata da sauran abubuwa, da kuma abin da ya shafi a ɓangaren ba da magani. Muna fatan cewa nan da wani lokacin Allah ya yarda za mu fara kwantar da mutane a wannan asibiti, sannan kuma ya zama an fara karɓar haihuwa da kuma ɓangaren tiyata. Kuma muna da alaƙa da manyan ma'aikatan lafiya na duniya, musamman daga America, wanda wasu za su fara zuwa nan da wani lokaci insha Allah. Sannan kuma bayan nan muna so za a fara abin da ya shafi tace koda kuma na dialysis a wurin. Sannan kuma bayan shekara guda muna fatan cewa musamman cututtuka na zuciya da zama wurin za a iya yin ayyuka na zuciya, wanda yawanci sai an fita wasu ƙasashen, amma a nan kuma abin yana shafar mutane sosai. To wannan shine abin da muke ta fata ya zama mun iya cimma wato, amma kafin nan shine muka ce za mu zo mu buƙaci a sa mana albarka kuma ba mu shawarwari, domin wannan abun kamar ci gaba ne musamman ga masarautar Gaya da kuma gaba ɗaya jihar Kano mai albarka da kuma Najeriya gaba ɗaya da ma duk Afirka gaba ɗaya. Muna ƙara godiya a madadin wannan asibiti ga mai martaba ta wannan dama da aka bamu, kuma muna fatan da addu'a cewa Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya, sannan Allah ya ƙara wa wannan masarauta ta Gaya albarka, ya zama a ko'ina a duniya an santa, sannan Allah ya albarkaci wannan jiha tamu ta Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Maƙiyan masarautar mu Allah ɗora musu.